Hudubar tana magana akan wa'azi ma wannan rayuwa da take cike da hatsarurruka waɗanda suke kawar da mutane daga kan imani da Allah, hususan kuma shugabanni waɗanda jiya ne nake jin ana maganar an cika shekara 60 da samun ‘yanci a ƙasa. Al'amura ne waɗanda kullum muna faɗi, shugabanci ya kamata ya shiga ɗaki ya rufe kansa ya kuka saboda nauyin da yake kansa. Kuma kullum kamar cewa ake gara jiya da yau. Daga 60 ɗin zuwa yanzu duk goman da ka cire ta to sai ka ce ta fi goman da ta biyo bayanta. Haka ake tafiya kullum maganganun kenan. Kuma wa'azin baya isan musu, da kowa ya zo abin da yake kallon shi daban, ya ɗauki abubuwa ya ce baya kallon nauyin da yake kansa. Amana ce mai girma ka fito ka nemi jagoranci, ka yi alƙawura ma al'umma, ka zo baka cika waɗannan al'amura ba. Amana ce wanda ya kamata mutum ya koka ma kansa. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ka yau, ko al'ummar masallacin nan kaɗai za a tambaye ka haƙƙinsu, akwai babbar magana, ballantana kuma a ce ƙasa. So dole shugabanni su kalli yadda al'ummar wani shekara 60 ɗin ta cika shi bai san ma ana yi ba. Ko ni nan jiya da na wuce na ga wasu sun sa korayen riguna, na ce me ake yi? Daga ce ma kai baka sa an cika shekara 60 ba ne. Na ce ai ni ɗin ma na yi kusa in cika 60. Saboda haka mutane suna cikin wani yanayi na wahala, kuma duk da haka kullum jawaban maimaituwa suke akan yadda suke. Gaskiya shugabanni su kalli talakawansu da irin wahalhalun da ake ciki. Yanayin ya kai yanayi, kuncin wahala ɗin ya kai yadda. Talakawa, nasihar mu gare ku shine fa ku riƙe Allah, kuma ku gyara halin ku, fa gyara halin ku don kowa ya tuba daga mummunan aikin da yake ya koma wajen Allah. Saboda ko ta canji ko bata canzu ba, in ka mutu da imani ka shiga aljanna. Amma idan ta canji ka mutu ba imani, matsala ce. Kowa ya gyara halinsa ya koma ga Allah. Amma shugabanci kan dama annabi ya gaya mana, ya ce satarawna al-athara, da sannu za ku yi ta ganin bambanci a cikin shugabanci. Shi shugabanci zai ta zaɓar kansa ne, abinda kawai yake so zai rinƙa yi, ba abinda al'umma take yi ba, take so ba. Haka manzon Allah ya ce, ci abinda yake so zai yi ta yi, sai kuma waɗanda suka ɗaya raɓe shi ya rinƙa son musu. Ba za ku samu haƙƙin ku ban ji manzon Allah. Ita ya zami ya Rasulallah? Ya ce ku ba su haƙƙinsu, don har gida za su bi ku su rinƙa tambayar ku haƙƙinsu. Mu namu ya za a ya ce in kun mutu a samu a can, amma wallahi sai kun yi haƙuri. Ya ce ku yi haƙuri, zan jira ku a Alkausara. Kun ji ba? Ina da Alkausara take? A Abuja? A ina Alkausara take? A ina ne Alkausara? A can manzon Allah ya ce zai jira ku. Ka ji ba a can ba. Ya ce can kan ba za ku samu abin da kuke so ba. Satarawna al-athara, da sannu za ku ta ganin zaɓi da bambanci. Kullum magana ne ce. Kuma komai wannan hudubar wa'azi ce ga shugabanci, kuma wa'azi ne ga talaka. Kowa ya kalli kansa ya san yadda zai, saboda al'amura sun kai yadda suka kai. Wallahi al'amari ya kai yadda wasu abincin da za su ci babu. Yanzu nan ina fitowa ina gaya maka, na fito zan shiga mota ne, mace ce da yaro kuma kuka take ƙoƙarin yi, ta shigo gida na zan fita, ba ta da abinci, ya za a yi? Kuma suna nan da yawa burjik.
Ta riƙe hannu, sannan masu kuɗin su ma sun riƙe hannu. To ya za a yi? Za ga an shiga wahala. To ita tana ma ta yi ma ƙoƙari da take tafiya, domin wani baya iya ma tashi tukunna balle ya je gidan nata. Yana nan kuma yana da haƙƙi. Saboda haka dole gwamnatoci su kalli duk hanyoyin da za su bi su sauƙaƙa wa mutane. Kuma in an bayyana musu gaskiya nan ma abun magana, a je a yi ta surutu, a yi ta surutu. Abubakar ya hau gwamnati, hudubarsa ta farko ya ce in kun ganni ina kan gaskiya ku taimake ni, idan kun ganni akan barna ku yaƙe ni. Talakan sai yake gaya ma wannan. Sai na Umar ya zo ya karɓe shi bayan ya mutu, ya ce babu alheri idan ba ku gaya mana gaskiya ba ku talakawa. Abin da yake gaya ma talakawansa akan mimbari, ya ce ba alheri in ba ku gaya mana gaskiya ba. Kusa da haka dole mu gaya wa gwamnatocin nan gaskiya. Ba alheri, ya ce in ba ku gaya mana gaskiya ba. Duk damuwa ya kamata a fito da ita. Mutane suna cikin wani hali, suna cikin wahala, ita ce gaskiyar magana. Sannan Umar ya ce in kun gaya mana mu kuma ba mu yi aiki da ita ba, ba mu saurara ba, to la khaira fina, ya ce mu kuma ba alheri a cikin mu. Ya ce wallahi in kun gaya mana muka ki aiki da ita, to mu ba mu da alheri. In kun ki gaya mana kuma ku ba alheri a cikin ku. Da aka dole rayuwa ta zama abin da ta zama. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake shi kadai ne bai da abokin tarayya. Ira da aminci su tabbata ga wannan manzo sallallahu alaihi wa sallam. Bayan Allah, ina muku wasiya da kaina da jin tsoron Allah, domin tsoron Allah ita ce tsira a wannan duniya kuma ita ce tsira a lahira. Wanda dai ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita cikin al'amuransa. Babu shakka ya taɓe kuma ya yi asara. Wane ne wanda duk duniya ta zama ita ce muhimmiyar al'amari a gunsa bai tuna lahirarsa? Ya kai ɗan uwana musulmi, ka sani cewa mafi yawan hankulan masu mulki, duk da cewa manya ne in ji malam, ya ce amma ta durmiye cikin wasu tunani da hauma-hauma. Mafi rinjaye abin da ke musu amfani ba shi suke tunawa ba. Mafi rinjaye abin da ya zama za a tambaye su ba shi suke tunani ba. Mafi rinjaye abin da suke aikatawa ba shi ne abin da zai tseratar da su a gobe kiyama ba. Mafiya rinjaye masu mulki, malai ta hankalinsu ya durmiya, sun shagaltu da wasu abubuwa da masu kai musu labarbarun ƙarya ba gaskiya ba, da shi suka shagaltu. Da haka suna da buƙatuwa, matuƙar buƙatuwa zuwa ga tunatar da su akan abin da ya zama wajibi a kansu, abin da zai nutse ya shiga cikin tunaninsu da ƙwaƙwalensu, ya warkar musu da abubuwan da suke cikin zukatansu na abin da aka lulluɓa a kan zukatansu, ya cire musu mayafin da ya lulluɓe rashin ganin gaskiya da nuna musu gaskiya, ya tsintsinkar da wani rufi da yake cikin zukatansu na rashin fahimtar halin da yake gabansu a wajen Allah, sannan ya warkar musu da tsatsar da take ciki akan cikin kwakwalensu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a gaya musu duniya dai gaba ɗayanta ɗan jin daɗi ne kaɗan. Kuma Allah ya ɗauke ta ya yi wa'azi wa waɗanda suka yi mulki tun kafin su. Akwai waɗanda suka gada ba su mutu ba, amma suna nan ba sa iya komai a yanzu. To kai ma nan gaban abin da zai same ka kenan. Akwai kuma waɗanda sun gaje su amma sun mutu, suna can Ubangiji yana ci gaba da musu tambayoyi akan haƙƙin al'umma da yake kansu wanda ba su sauke ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta dukkan waɗannan da cewa ɗan jin daɗi ne ƙalilan wanda ba zai je ko ina ba. Kuma kai mai mulki ka sani cewa Abin nan da aka baka ɗan kaɗan ne. Idan ƙasa kake mulka, to ƙasashen nawa ne a duniya? Kai ka san ƙasar ka bata kai sauran ƙasashen ba duka yawa. Don haka abin da aka baka ɗan kaɗan ne. Idan gwamna kake a jiha, to jihohi nawa ne wanda ɗaya kake mulka? Don haka abin da aka baka na mulki ɗan kaɗan ne. Idan lokal kake mulka, lokal ɗin nawa ne? Abin da aka baka ɗan kaɗan ne. Idan ka ji daɗi ka ci gaba da saba ma Allah, to dama Ubangiji ya ce ita kanta duniyar wargi ne da wasa da ado. Idan kuma kai imani ka ci gaba da gyarawa da bin Allah Tabaraka wa ta'ala da saukar da wajiban da suke kanka da ba masu haƙƙi haƙƙinsu, to babu shakka duniyar ba za ta zauna ba, ko ka yi ko baka yi ba za ta tafi. Ubangiji ya ce a gaya maka lalle ne duniya wargi ce da wasa. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce gidan lahira kuwa a can ce rayuwa take. Duk abin da ake yi a nan ba a fara rayuwar ba, waccan rayuwar ita ce, domin wannan rayuwar mai katsewa ce. Da dai kun san haka, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Kada da hankalinka shugaba ka nemi abin da yake ɗan kaɗan ne mai gushewa, kuma abin da zai lalace ya bar rayuwar har abada, kuma ka zaɓe shi ka bar abin da yake rayuwa na har abada. A waccan rayuwar ba ta ƙarewa, sannan samartaka ba ta tsufa a can. Kamar yadda Fadil yake faɗi, Allah ya masa rahama, ya ce da duniya ta zama zinariya ce kuma za ta ƙare, lahira kuma laka ce mai rauni. Ya ce wallahi da ya zama wajibi a kai na in zaɓi laka mai rauni, tunda ita ce har abada ba za ta lalace ba. Ta yaya da hankalinka ka zaɓi laka mai lalacewa wanda za ta ƙare, ita ce duniya, sannan kai watsi da lahira wanda take ita ce zinariya madawwamiya? Ka yi amfani da hankalinka cikin abin da Allah ya baka na mulkin al'umma, ka ji tausayi, ka yi rangwame, ka samar da abubuwa, ka zamanto kamar yadda Suleiman alaihi salam ɗan annabi Dawud, a yadda Allah ya bashi duniya gaba ɗaya mulkinta, ya ma bashi mutane da aljanu, kai hatta ma tsuntsaye, kai hatta dabbobi a daji, kai karewarta ma Suleiman Allah ya bashi mulkin iska wanda take kaɗawa, wanda babu wani mai kama da wannan yanzu a duniya wanda za a ce ya mallaki har tsuntsaye. Don ba mamaki yanzu tsuntsayen Najeriya ba su san shugaban Najeriya ba, balle ba su umarni a ce su yi kudu ko su yi arewa. Amma Suleiman zai ce tsuntsun ya tsaya. Kai iska da take kaɗawa cikin sararin samaniya, Suleiman yakan ce mata ta tsaya ko kuma ta sauko, ya kuma hau kanta ya ce yana son ta kai shi wuri kaza. Iska da take kaɗawa jama'a, Suleiman zai ce ma aljanin da yake ƙarƙashin kogi a yi masa magana, muna son ya fito da zinariya don za mu gini. Haka zai nutse sai ya nemo zinariyar a cikin kogi. Wa yake da irin wannan mulkin a duniya a yanzu? Iska tana gudana da umarnin Suleiman. Banda wannan, Allah ya ce ma Suleiman, wannan kyauta ce kuma mun maka baiwa, in ka ga dama ka riƙe ka hana kowa. Allah ya bashi wannan damar. In ka ga dama ka sake ta ka ba mu kowa. Wallahi billahi, ni'imar da Suleiman ya ƙirga, shugabannin yanzu ba su iya ƙirga ta ba. Abinda Allah ya ba ma Suleiman, wallahi shugabannin yanzu Allah bai ba su ba. Amma kun ji abin da yake faɗa lokacin da Allah ya masa wannan baiwa. Ya ce wannan falala ce daga wajen Ubangiji na, ko in gode ma Allah ne da'a ko kuma in kafirce, ba ruwan Allah. Ya bani mulkin ne kawai don ya jarraba ni. Wani shugaba ne yake da wannan tunanin a yanzu? Ku dubi fasala da fasiha da fasaha irin ta maganar Suleiman ga mutumin da yake da tadabburi.
Ya kai zai sa aljanu ya ce su yi girki, su dafa abinci, kuma su zo su aje, ba yadda za su yi. Haka Allah ya masa wannan baiwar, ya ce Suleiman mun baka, in kana son riƙe, in kana so ka yi kyauta. Amma duk da haka Suleiman ya zo ya zauna a kan gadon sarauta yana tunani. Ya ce Allah istidraji ya masa, da ya ce wai in ya ga dama ya riƙe, in ya ga dama ya bayar. Ya ce Allah istidraji ya masa, ya ga zan gode masa ko zan kafurce da butulci, in ci gaba da cima kowa mutunci saboda ɗan abin da Allah ya bani in hana kowa. Ya ce wannan ita ce duniya. Sannan Allah ya ce na rantse da zaci na, in ji shi Allah, wallahi duk sai na tambaye su abin da suka yi ɗaya bayan ɗaya. Ubangiji ya ce dukkan wadda na bashi, wallahi misalin ƙwayar gadagi na ya cuci wani talaka sai ya zo mun da ita kuma ta ishe ni in masa hisabi akan ta, in ji Allah. Ya kai mai mulki, ba harka ce ta hawar mota ka shiga can ka fita nan, rinka nuna ka kai kai ne kaza, mai ka sauke na amana, mai kai ma al'umma na amana, kuɗin su da suke hannunka mai kai musu, me za ka gaya ma al'umma a irin wannan hali? Wani jawabi za ka yi wanda zai gamsar da Ubangiji, ba ɗan adam ba? Ka yi tunani da hankalinka, kuma ka koma zuwa ga hadisin manzon Allah da ya ce wallahi da duniya ta kai kwatankwacin fiffiken sauro, ba zan ba ma kafiri ruwa a cikinta ba. Banza a banza kenan. Ka riskar ma hankalinka ya kai shugaba, ka sa ma kwakwalwarka tunani da abin da Jibrilu ya zo ya gaya manzon Allah. Jibrilu ya sauko wajen manzon Allah ya ce ya Muhammad, Allah ya ce in gaya ma ka rayu yadda ka ga dama za ka mutu. La hawla wala quwwata illa billah. Allah, Jibrilu ya ce Allah ya ce in gaya ma duk rayuwar da ka ga dama, ko ta bin Allah ko ta menene, ka rayu wallahi za ka mutu. Ka so duk abin da kake so a duniya za ka rabu da shi. Ka aikata abin da ka ga dama, da shi zan maka shari'a. Ka dubi waɗannan kalmomi da suka kunsa. Ina ma shugabanci yana kallon wannan, ina ma shugabanci yana jin wannan. Ba dai mulki kake so ba, wallahi sai ka rabu da shi, ko ka mutu ko kuma wani lokacin ka zai. Aikata duk abin da kake so akan talakawa na cuta, na azabtar da su, wallahi zan maka sakamako da shi, duk abin da kai. Ku dubi waɗannan kalmomi da suka yi ƙunshi al'amura waɗanda mutuwa ita ce ke girbe ɗan adam, mutuwa ita ce ke raba ka da masoya, kuma sakamakon aiki dole sai ka girba. Wannan kaɗai idan Allah bai saukar da wata aya ba daga sama ta ishi mutane wa'azi. Ya ci gaba da cewa ina annabi Adam, uban mutanen farko kuma uban na ƙarshe, yana ina? Wa zai ba mu labari yanzu? Ina Nuhu wanda shine shaikhun manzannin Allah gaba ɗaya, ina yake? Ina Idris, annabi Idris wanda Allah ya ɗaga shi zuwa sama? Ina Ibrahim annabin Allah Khalilullah? Ina Annabi Musa wanda Allah ya zauna ya ta hira da shi, yana ina? Shi kaɗai ya samu wannan daraja a tsakanin annabawa da manzanni. Ina Isa Ruhullah, kalimar Allah, shugaba ake cewa a dukkan masu gudun duniya. Aina Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, shugaban halitta? Ina sahabbansa zaɓaɓɓu masu bin Allah? Ina al'ummomin da suka gabata? Ina masu mulki kai na wannan ƙasar ma ba na duniya ba, ina masu mulkin ƙasar nan? Akwai wanda sun mutu, akwai.
Wanda suna nan kuma sun zura idanu ba abin da za su iya yi. Ina karnoni da suka wuce babu su, an wofantu. Ina waɗanda mulkinsu ya ruɗe su suka ta cin zalin al'umma, suna ina? Ina waɗanda da mukamai da aka ba su suka zamanto kaya da musifa akan talakawa? Ina waɗanda suka jagoranci yaƙi don rusa wata ƙasa, su ma sun rushe? Ina waɗanda suka raya ƙasa da gini da katangu da gidajen sama? Ina waɗanda muka ba su nasara a wurare daban-daban, waɗanda suka nema da matsayi daban-daban, duk sun rushe babu su. Ina waɗanda kuma suka hau kan hatsarin zuciyarsu suka yi ta cutar al'umma, suka yi ta ba su tsoro, ina suke su ma? Ina waɗanda mahudan rana da mafaɗanta ta yi sunkuyo a garinsu don mulkinsu ana tsoronsu, suna ina? Ina waɗanda suka ji daɗi da dukiyar al'umma, suka yi facaka, suka gina wuraren kwanciya suka kwanta a ciki, yanzu suna kabari? Ina waɗanda suka wulaƙantar da halitta saboda su ‘ya'yan manya ne, ina suke yanzu? Sun wulaƙantar da kowa, sun ci mutuncin kowa don girman kai da tsaurin kai. Ina waɗanda suka yi ado irin yadda suka ga dama, suka yi gini yadda suka ga dama, suka tara kayan ado da abubuwan hawa a cikin gidajensu, ina suke? Shugaban ƙasa ya wannan tambayar, duk ina suke yanzu? Ubangiji ya ce da yawa mun halakar na daga alƙaryoyi, sun fi ku gidaje masu kyau, kuma sun fi ku wurin kwanciya mai kyau, kuma sun fi ku samun ƙasar ta rayu fiye da naku. Ina waɗanda suka rayu tsakanin bawa mutane tsoro da cutarsu? Ina waɗanda suka shimfiɗa shimfiɗin mulki suka zauna, suka zamanto sun rinjaye al'umma da ƙarfi? Ina waɗanda gabas da yamma, kudu da arewa suka sunkuyar da kai a gabansu saboda girma da daraja da kwarjini da suke da shi na mulki, ina suke? Ina waɗanda suka ƙasƙantar da bayin Allah da ci musu mutunci saboda suna da mulki, suka gina musu ƙasa, suka tozartar da su, suka wulaƙantar da su? Ubangiji ya ce duk na gama da su. Je ka makabarta ka ji, ka taɓa jin tarin wani daga cikinsu? Tari. Wai ka taɓa jin wani wanda ya mutu ya yi irin wannan, ka je ka tsaya a kabarinsa ka ji yana tari, ka taɓa ji? Allah ce ka taɓa ji? Ubangiji ya ce duk na ƙarar da su, kai ma zan ƙarar da kai, duk za mu ƙare wallahi. Allah shine mai ƙarar da al'umma, kuma shine mai rasar da al'umma, shine mai mai da ɗan adam ya dawo ƙasusuwa rididdigaggu a cikin ƙasa. Allah ya ce na fitar da su daga yalwar arziki da mulki da jin daɗi, na sa su a ramin kabari mai kunci, na sa kabari ya zamanto shi ne makomarsu. Sun koma ƙarƙashin abin da mutuwa ta girbar da su. Yanzu ba abin da kake gani sai in ka shiga ofis kila ka kalli tarihinsu ko in ajiye sunayensu a gidan tarihi, duk babu su. Tsutsotsi ne suka zamanto suna ninkaya a cikin naman jikinsu da suka rube a cikin kabari. Sannan tsutsa ce take baccin rana a cikin naman jikinsa. Don haka idanuwansa sun ruɗe sun fita sun koma kan wato kumatunsa. Bakunansu kuwa sun cika da ƙasa ne. Sa'annan kuma gabansu duk kowace ta sake ‘yar uwarta, ba wanda take haɗe da ita. Sannan fatun jikinsu duk sun ruɓe. Sannan naman jikinsu babu, ya tafi, ƙasa ta cinye shi. Cikkunansu da suka ci haram suka tattara komai duk ya ruɓe. Abinda suka tara kuma bai musu amfani ba, zaluncin da suka yi mutane hisabin sa yana nan. Sannan abun mamaki, da suka mutu masoyansu ne suka ɗauke su suka sa su a inda muka musu haka, ko ba masoyansu ba ne? Masoyansu ne suka sa su a wannan gurin da abokan aikinsu. Sannan suka ƙaurace musu suka dawo gidaje. Yanzu makusantanka sun manta da kai, ballantana waɗanda suke nesa da kai. Wallahi da za a baka dama kai magana daga lahira ka aiko sako zuwa wannan duniya, Wallahi da abin da zaka faɗa sai ka ce Allah bai halitta mu dan mu tozarta rayuwar mu ba. Mafi yawancin al'umma suna ƙara dararen su ne akan zage-zage da bacin madadin su bi Allah. Su kunna TV su zauna, in an yi magana su yi zagi, su yi bacal, kai koma kai ta istighfari ya fi maka. Wani ya cuce ka, ya cinye arzikin ƙasa, ya yi duk abin da kai, an nuno shi a TV ka zage shi, me za a muku a lahira? Shari'a. Kai baka ji daɗin ba, kuma dole sai an hukunta ka da zunubin da kai. La haula wala quwwata illa billah. Ka tuna ya wanda rayuwarsa take tafiya yana cikin rafkana. Duniya duk inda ta yi tsawo wallahi gajeruwa ce. Duk inda duniya ta yi tsawo wallahi gajeriya ce. Kuma duk inda ta girma ta buwaya ta ba da jin daɗi wallahi kaskantacciya ce. Dare duk inda ya tsayi ba makawa sai alfijir ya fito. Duk inda rayuwa ta yi tsawo babu makawa sai an shiga kabari. Ka tuna wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka zamanto a wannan duniya kamar kai bako ne, kai ta aikin alheri. Ina rantse muku da ubangijin Ka'aba, waɗannan kalmomi ne waɗanda ya kamata mutane su kula da su kuma su sa su a cikin rayuwa. Muna rayuwa ne a cikin wani irin zamani, zamanin da ɗagawa da ƙetare dokokin Allah da rasar kunya su suke tashe. Duk wanda ya zama mara kunya to yana tashe. Duk yadda ya zama to mai ƙetare dokar Allah tashe yake. Zamani ne na wannan. Zamani ne kuma wanda yake na son sha'awa, kowa yana da son sha'awa. Zamani ne na kowa yana son ya ji daɗi. Zamani ne na son duniya. Sannan dukkan waɗannan abubuwa kuma suna ɗamfare ne da shagaltar da ɗan adam daga barin lahirarsa. Da yawa daga cikin mutane in ka tunatar da su annabi ko in ka tunatar da su abin da Allah ya faɗa, ba za su wa'azantu ba. Da yawa in ka kawo zancen annabi ma sai ga zuciya ba ta motsi, sun fi son ka kawo musu zancen shashanci na duniya, nan ne za ka ga mutane suna motsi. Kai ka ce kamar zukatan mutane sun juya zuwa ga duwatsu. Qur'ani ya faɗa yana cewa sa'annan sai zukatansu suka kekashe bayan haka, sai suka zamanto kamar duwatsu. Kai gara ma dutse sun fi dutsen bushewa, domin daga cikin duwatsu akwai waɗanda suke ɓuɓɓugo da ruwa, daga cikin duwatsu akwai waɗanda suke karyewa don jin tsoron Allah, daga cikin duwatsu akwai waɗanda suke faɗowa saboda jin tsoron Allah, ruwa yana fitowa cikinsu. Allah na cewa da za mu saukar da wannan alkur'ani akan dutse da za ka gan shi yana jin tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Waɗannan misalai ne waɗanda Allah yake bugawa, in ji Allah, ga mutanen da suke masu tunani. Muna roƙonka ya Allah ka ba mu tunani. Muna roƙonka ya Allah ka tabbatar da mu akan digadiganmu na gaskiya. Sai da Umar yake cewa idan ka kai yamma kada ka yi tsammanin safiya, in ko ka kai safiya to kada ka yi tsammanin yamma. Allah ka yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallam. Muna roƙonka ya Allah ka saukar da aminci da wadata a cikin wannan ƙasa. Waɗanda suka rasa Ubangiji Allah ka ba su. Muna roƙonka ya Allah ka kyautata halayyar mu, ka ji tausayin waɗanda suke masu rauni, masu tsanani cikin rayuwa, ka sauƙaƙa musu ya Allah. Ka warkar da marasa lafiya, ka ji kan waɗanda suka mutu, ka warware mana matsalolin ƙasar nan ya Allah, domin kai ne kaɗai mai iya warware ta. Ka ba mu jagorori dama ta samun hanyar warwarewa waɗannan matsaloli, domin kai ne mai rahama. Ya Allah, kai ne mai karɓan addu'a, muna roƙonka ka amsa mana ya Allah. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد سيد ولد آدم وعلى آله وصحبه أجمعين. وارض اللهم على آله وصحبه وخلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين. اللهم أنزل الأمن في نيجيريا يا رب العالمين. اللهم أنزل الأمن في نيجيريا يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أحوالنا وارحم ضعفاءنا ويسر على المعسر واشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم حلل مشكلتنا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Aqimis salah,